Turawan mulkin mallaka sun haramta bayar da tarihin wannan mata ga 'yan makaranta a Afirka. Wannan ita ce Nzinga Mbande, sarauniyar ƙasar Ndongo da Matamba, 'yar baiwar fikira, hatsabibiyar mayaƙiya, mummunan mafarki ga Turawan Portugal masu cinikayyar bayi a Afirka. Ta yi rantsuwar kare mutanenta daga Turawan mulkin mallaka, kuma har ta bar duniya ba su yi galaba a kanta ba. Cikin ƙarni na 17 a ƙasar Angola, Afirka ta Tsakiya, rayuwa ta kasance cikin salama, babu mulkin mallaka kuma babu sarƙoƙi. Kwatsam Turawan Portugal suka kutso a jiragen ruwa ɗauke da bindigogi da kuma sarƙoƙi. Sun zo ne domin bayi, ƙasa da kuma ƙarfin iko. Bayan sun yi nasara akan ƙasashe da dama, sai suka doshi Ndongo, inda Sarki Ingola Mbande yayin Nzinga ke mulki. Sarki ya sha wahala matuƙa a hannunsu. Daga ƙarshe ya aika Nzinga a matsayin wakiliyar masarauta domin tattauna yarjejeniyar zaman lafiya da Turawan suka kira da kansu. Sun yi tunanin Nzinga za ta risina musu, sun hana ta kujerar zama domin tozarta ta, amma sai ta mayar da ɗakin taron ya zamo nata, ta umarci bawan ta ya durƙusa, ta zauna a kansa tamkar karagal mulki, saboda ba a haife ta domin ta yi wa fararen fata bambaɗanci ba, an haife ta ne domin ta girgiza masarautunsu. Sun gabatar mata takardar yarjejeniya ta sanya hannu, daga ƙarshe kuma suka karya ka'idar da kansu, sun ci gaba da kame mutanenta a matsayin bayi. Nzinga bata risina ba, kuma bata roƙi 'yanci ba, sai dai ta tayar da gagarumar rundunar yaƙi, kuma ta jagorance ta tsawon shekaru 37 ba tare da gajiyawa ba, tana mai rarakar Turawa daga yankinta da zarar sun kawo bara. A cikin waɗannan shekaru ne ma ta ɗare karagar mulkin wannan masarauta da ta makwabciyarta, wato Matamba. Ta raina har da mata a cikin mayakanta. Ta yi yaƙi daga kan tsaunuka, cikin koguna da kuma dazuka, ɗauke da masu wuta da kuma tsantsar basirar yaƙi. Ta ƙware a siyasa kamar wasan catur. Ta yi amfani da addini a matsayin makami. Ta sa makaman da suka zo da su sun koma fuskantar su. Nzinga ba ta taɓa ajiye makami ba, ba ta taɓa ja da baya ba. Ta riƙe karagar mulkin da Turawa suka kasa karyawa har ta kai shekaru 80 a duniya, zuwa numfashinta na ƙarshe. Ba su taɓa cin mata ba, ba su taɓa bautar da ita ba, ba su taɓa sare mata gwiwa. Ta mutu cikin mulki da ƙarfin iko, ta bar babban tarihin tunawa da ita. Nzinga Mbande, sarauniya wacce bata taɓa risinawa ba. An haife ta a Afirka, ana jin tsoronta a Turai. Ba su iya rubuta labarinta ba saboda nauyinsa ya fi ƙarfin alƙalaminsu. Idan kuna so sunanta ya ci gaba da rayuwa, ku faɗe shi, ku yaɗa shi, Nzinga, domin sanya su tuna mafarin Afirka kafin mulkin mallaka. Kuma kada ku manta ku danna alamar hannu, wato like, ga wannan bidiyo, sannan ku danna alamar subscribe ko kuma follow ga wannan shafi domin samun waɗansu labaran da suka birne akan Afirka. Suna na ɗan Afirka, an haife ni a Afirka, kuma ina alfahari da Afirka.